Tare da gidan rediyon Refawa FM Bauchi, barkamu da kasancewa cikin wannan shiri mai taken Zaman Lafiya, wanda Bahaushe ke cewar ya fi zama ɗan sarki. A cikin shirin namu na yau ɗin, kimanin bindigogi ƙirar AK-47 25 ne rundunar 'yan sanda ta jihar ta yi nasarar kwatowa daga hannun ɓata gari a jihar, da kuma albarusai bila adadin, kana da wasu bindigogi ƙirar gida.
Mun ɗauki bindigogi da muka kama a lokuta daban-daban, muka yi handing ɗinsu over ma National Center for Control of Small Arms and Light Ammunition Weapons, wanda yake ofishin National Security Advisor ne. Mun dangana musu wayannan, za su tafi da shi da can wajen hukumar nasu su ci gaba da bincike.
Tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Mamman Sanda, ya mika waɗannan bindigogi ga cibiyar kula da hana yaduwar ƙananan makamai na ƙasa. Har wala yau rundunar 'yan sandan ta gabatar da wasu da ake zargi da aikata laifuka, inda ɗaya daga cikinsu da ke ikirarin cewar shi soja ne, aka kama shi da sinkin tabar wiwi guda 81. Da dama daga cikinsu dai sun yi nadama.
Na yi regretting ɗin hakan 100%, saboda haka kuma insha Allah rabbi ina neman alfarman Allah da ba zan sake ba da izinin
An ƙara kama ni, ka gani ba zan ɓata ba, inda an ƙara kama ni kawai na yadda aka kashe ni.
Wannan jarabawa ne ga da Allah. Yanzu na yi nadama da abin da yake a kaina.
Za kuma ku ji dogon tattaunawar da shirin Zaman Lafiya ya yi da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, inda ya mana ƙarin haske kan wannan nasara.
Makamai da aka samu, an samu masu ɗimbin yawa, wanda an samu makamai kamar mai ƙirar AK-47 guda 25, an samu one locally made SMG guda ɗaya, an samu one SMG guda ɗaya, an samu one locally made fabricated AK-47, that means AK-47 wanda aka yi shi kamar ƙirar gida kenan, guda ɗaya. Then an samu one English Beretta and one magazine. English Beretta wata bindiga ne wanda ake kiranta Beretta.
Ya kuma nemi goyon bayan al'ummar jihar Bauchi don ƙara samun nasara. Sai a kasance don jin cikakken shirin tare da ni mai gabatarwa, Awwal Hassan.